Masu kallo, yanzu haka gamu da tare da Sarki Ali Kanin Bello, ya shigo jihar Nasarawa, inda ya shigo fafata dambansa da shi da Sangom na Bahagon Alkawoje. Sai dai Sangom ya ce fa a yanda ya ba da Ali Kanin Bello a jihar Katsina, haka zai ba da shi a jihar Nasarawa, duk da cewa da ya ce wai jihar Nasarawa gidan sarki ne. Sarki, barka da shigowa.
Barka ka dai, Ali.
To, ga ka ka shigo fafata dambanka da Sangom, sai dai kafin ka shigo fa Sangom ya yi alfaharin cewa fa a turmin farko zai bashe ka. Ka ji wannan batu ko baka ji ba?
Na ji. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, al'ummar jama'a faɗin Najeriya, maza da mata, na nesa da na kusa, kudu, arewa, gurma da masoyanmu. Ina muku kowa fatan alkhairi da kike zato, da fatan kowa ya wuni lafiya. Alherin da a cikin wannan daren Allah ka sada mu da shi, shirin da a ciki kuma Allah shi kare mu da shi. Da haka ina muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da fatan duk kowa ya ga dare lafiya. A yi haƙuri, a yi mu abuwa, na kama hanya kusan harkar ƙarhi, an kace ƙarhi ba naka na ba. Harkar ko su ta ɗan tsaye da niyya da ni za a shiga gidan dambe insha Allah. Amma dai kana naka, Allah da nashi, ka san shi Allah duk abin da Allah ya daidai ne. Da haka muna wa musu da fatan alkhairi.
Sarki, kamar yadda nace, ka ji batun Sangom da cewa lalle fa kun yi damba da shi, yanzu babu ma wanda yake nema, kamar yadda ce kace kana neman sa kamar tuwo, haka shi ma ya ce yana neman ka kamar tuwo. Eh, ya kake kallon wannan dambe, sarki? Akwai faduwar gaba ko kuma dai ya batun yake?
To, da farko ina wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya nuna mana wata rana, ranar Lahadin da za mu ƙara maimaita wannan wasan dambe wannan bawan Allah. Ka san kana naka, Allah na nashi. Shi ya ce zai yi turmi ɗaya, ya ce zai bige ni ba a ma turmi ɗaya. To, Allah shi ya san kukan kurma aka cewa.
Allah shi ya san karatun kurma.
Yawa, Allah shi ya san karatun kurma. Allah da ya kai, Allah zai roƙo ya ba sa'a, mu ma Allah muka roƙo ya ba mu sa'a. Wasa ce dai wanda za a yi, wanda ya san yadda yake bai da tsoro, shi ma ya san yadda ko da kace ana cewa kowa ko sunan wa bai da tsoro.
Sunan Abubakar.
Bai tsoro. Abubakar. To, shi ma taɓa ganin Ali ya yi tsoro. Wallahi da in yi tsoro ga harkar dambe, duk abin zan yi da in yi tsoro, to wallahi ƙara in bashi. Faɗuwa ce, ni na riga na san sana'a ta sana'a faɗuwa ce. Dole na bige, dole za a bige ni. Sannan kuma wani bige ni suna, don haka sai wani ya bige ni ya yi suna. To, ni duk wannan abun bai bata min rai. Kuma in mutane sun diba kamar lokacin da na ɗanye ƙasa, saboda miya ƙasa ina so in bar dambe dole, saboda ban da abokanan dambe. Amma da Allah ya dibi zuciya ta ya gani, kuma sai Allah ya bani abokanan dambe. To kaga abin da ya kamata ni ya kamata in jawo shi ga jikina, in ɗauke shi abokin gaba ta, amma a gidan dambe.
Gidan yau bai da.
Ka gane? Ko da bige ne yayi, gobe zan nema, ni ma sai na bige shi, don Allah bai taɓa ya sa shi kadai. Ko ba gaskiya ba? Don haka masoya, kowa wanda ka son ganin dambe mai zo ya kalli dambe hankali ne kwance, ni da nasa sai an tashi don Allah ka yi, kuma Allah za mu roƙa, kuma insha Allah muna sa ran Allah ya mana.
Sarki, a wannan dambe da za ku fafata da Sangom, a tattauna da aka yi da kai kwanaki, ka ce kana neman sa damun dan mata haɗa ku da shi, kamar yadda kake neman abincin da aka saka kake neman sa. Har yanzu wannan batun yana nan ko kuma sarki ya sako?
Nema ne ni kai, shi ma sai ina nema ne, tunda ya bige ni na nema ne, na yi can Katsina biyu ban dambe ba, ya to Sokoto na biyo Sokoto ya wuce gida, kuma kaga bai bi ne gida a yi dambe da shi. To dole in neme shi, saboda mi ka ci bashi, dole ko ka biya ko kuma ka ƙara, ko ba gaskiya ba? To kaga dole in neme shi, kuma in ban neme shi ban zo da zan nema. Tunda zuwa abokin damben, ina abokan dambe na kana kawo abokin dambe na mutum 10 ba a kawowa. Sai yanzu in yi dai gidan dambe in yi sati ɗaya, sati biyu bai dambe uku ba, sai wanda ya shahada maka dambe da shi. To kaga tunda Allah riga ya, in Allah na ka irin waɗannan kaɗan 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 kaɗan, kanan nan kanan nan kanan nan, gani za ka samu abokin wasa.
To yanzu kenan za mu iya cewa tunda sarki ya samu abokin dambe, wannan magana ta ritayar dambe an ɗaga kenan.
To gaskiya ai ko da ma bace zan bari dambe ba. Kuma da yake magana yana cewa, na je na maganganu yana cewa wai na ce gida guda abban Dambe da shi.
Ba ka yi dambe da shi ba.
To ai ya kamata in mai ilimi na, ai ban ce ga gidan da nace ba. Maraba gidan kowa ta, Maraba gidan gurin ta, Maraba gidan Jamus ta, Maraba gidan kowa da kowa ce. Sannan yadda ya ganin kamar shi sabo na Maraba, ni ma kamar sabo nake, sai in yi wata 4 ko 5 ban zo garin nan ba. Kuma da ka ce ka tsana gida nata, amma ban ce ga garin da ban zuwa ba. Na dai ce gari guda, kuma ban ce kamar abu na kai kamar kai abu a dukumce baka waɗe da baka zuwa ba. To amma ya zo yana waɗa yana cewa wai kaza, yana wani alfahari.
Shi ba dan ba a mai alfahari tunda ba shi ka baka
Wasu in sun ji wannan batun naka, sarki, za su ce kamar akwai faduwar gaba a ƙirjin sarki.
Niya?
Eh.
To sai in ce ko Allah bai so sai na abu. Ni wani san Allah kai. Kuma na kira da ga abin da ni in Allah da Allah zai taimake ni. Insha Allah.
Yanzu a misali, kamar yadda ya ce a turmin farko zai bashe ka. Kai kuma a turmin nawa kake tsammani?
Wannan yana wurin Allah.
Haka ne. Wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Nasarawa? Musamman nan Maraban
Jihar Nasarawa sun san, ai sun sani. Sun san an da aka ce ba wai jihar Nasarawa ɗaya ba, duk duniya, duk wanda kallon dambe na ya sani. Ya san abin da aka ce ma Alƙanan Bello. Ya san fansa in ta ce tana dawowa. Kuma na kisa to in Allah da Lahadi.
Akwai masu gidajenka, kana akwai albishir zaka faranta musu rai a gobe?
Insha Allah. Allah shi kai muna kyautata an Allah da za mu samu sa'a in Allah ya yarda insha Allah.
Sarki, muna godiya.
Sarauta dole.